Amana, amana. To wannan amana da kake ci ana faɗa, halin manzan Allah ne. A yi ƙoƙari a kamanta, kuma ana kamantawa za a ci gaba. Duk abin da mutum yake yi, ya kula da wannan abun, me aikin manzan Allah a ciki? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Saboda haka duk ɗan wannan gida sunansa mai amana, to ka kamanta wannan amana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai afuwa ne, musamman idan ka duba fatahu Makka, irin abubuwan da Larabawa suke masa, amma ya ce izhabu wa antum tulaqa, ya yanta su. Idan an samu mulki, an samu jagoranci, to duk waɗanda suka ɓata a yi musu afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Abi Talib ke yabansa, yake cewa wa abyadu yustas alqamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Shi manzan Allah, wato muhalli shaɗin nake ɗauka, simalul yatama, ƙarfi ne da taimako ga marayu. Wannan tafiya tana taimakon marayu, a kula da kurawa da marayu, ismatul lil aramili. Kuma manzan Allah ya zama kariya ga zawarawa da gwagware. Mun ga haka, a kiyaye haka za a ci gaba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Badar da manzan Allah ya samu nasara akan kafirai, Annabi ya ba da cewa shawara da ya da sahabbansa, duk wanda ya san karatu da rubutu ya koya wa 'ya'yan Madina karatu. Wannan tafiya mun ga ta ɗauki nauyin 'ya'yan al'umma talakawa wanda ba su da ikon zuwa inda suka je a yanzu. To muna fata Allah ya taimaki hakan. Allah ya ba da nasara a shari'a ta appeal, Allah ya ba da nasara a Supreme Court, alfarman manzan Allah. A yi takwas, a ƙara wata takwas ɗin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ga sha ga hutu malam, minti 2 ne.